Kowa idan na je wuri sai ya ce ba ta zo ba. Kuma ki suna kuke gani ba. Ita kaɗai Allah ya bani ba. Dole ne hankali na ya tashi ai.
Za ki ɗaga min hankali, Hajiya Asabe. Yanzu haka ya daidai ki ɗaga min hankali, Hajiya Asabe?
Ba zan ce ɗaga miki hankali ba ne.
In Allah ya yarda, Hajiya Asabe, mu ci gaba da addu'a. Yarinyar nan za a ganta, Hajiya Asabe. Dan Allah dan Annabi, Hajiya Asabe, ki daina kuka. Addu'a kawai ya kamata mu ringa yi wa yarinyar nan, Hajiya Asabe. Ki yi haƙuri, Hajiya Asabe.
Hajiya Rabi, idan mutuwa ta yi, tabbatar da cewa mutuwa ta yi kuma na ga gawarta. Amma wannan a ce ɗaya ya riga ya ɓata. Ita kenan ƙwaya ɗaya da nake da ita. A ce an neme ta an rasa. Haba, ina zan sa rayuwata?
Dan Allah dan Annabi, Hajiya Asabe, ki yi haƙuri. Wannan sai ki ɗaga hankalin kasa tafiya, Hajiya. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri dan Allah. Haba Hajiya Asabe. Haba Hajiya Asabe, addu'an nan za mu yi wa yarinyar nan, ki yi haƙuri. Addu'a za mu yi mata, in Allah da za a ga yarinyar nan. Ki yawwa, alhamdulillah.
Allah ya amince.
Amin, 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 Hajiya. Amin. Yi haƙuri, yi haƙuri, Hajiya.
Wayyo Allah na.
Yi haƙuri, Hajiya Asabe. Yi haƙuri. Dan Allah ki haƙuri, Hajiya Asabe. In kina haka za ki ɗaga min hankali, Hajiya Asabe. Za ki ɗaga hankali.
Shikenan, Hajiya Rabi, Ubangiji Allah ya
hankali na zai tashi, Hajiya Asabe.
Allah ya bayyana ta cikin gaggawa.
Amin, amin. Addu'a kenan. Me ta yi? In Allah da yarinyar nan da izinin Allah, Allah zai bayyana ta. Me ta addu'a dan Allah. Kukan nan ba shine mafita ba. Yanzu kukan nan da muke yi shine zai sa yarinyar ta fito? Ba shi ba ne ba. Dole sai mun tsaya mun ta roƙon Allah, muna addu'a. Dan Allah ki haƙuri.
Shikenan, ya wuce.
Ka ainihin ɗaga hankali, Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ahmad, to ka sanar da ni wace ce Maryam? Kuma menene dalilin da ya assasa mata shiga wannan halin na hauka da take? Duk da ka ce tana da gata kuma ba ƙaramin gata ba, amma ina so ka san menene dalilin haukacewar.
Wato, Sadiq, dole in gaya maka wace ce Maryam. Ko ban baka labarin tarihin rayuwarta ba a baya, zan gaya maka kaɗan daga cikin abin da na sani. Wato Abdul masoyin Maryam, wanda yake son ta da gaskiya da amana, yake kuma ba ta dukkan cikakkiyar kulawa.
Wai shi wannan abokin naka, shi kullum shi haka yake, ba za ka mai faɗa ba, shi ma ya ɗan lalubo wata, ita shi kenan kullum a rakiya? Ko dai.
Ai shi baki sani ba ne, wallahi da kika san Mandela bai san haka.
Kai, ku dakata da Allah. Ina da tambaya. Kuma ina so ku bani amsar tambaya.
A to ita mana, tunda daman ni tunda na ga bakinka yana motsi, to na san akwai abin da kake son ka faɗa. To faɗi.
Ita ma ina so ta bani dama.
Na baka, ka faɗi duk abin da kake so.
Ina so in san sirrin da yasa kuke ƙaunar junanku, kun zama tib da taya. Kuke son junanku, kai ba za ka iya rayuwa ba ta ba, ita ba za ta iya rayuwa ba ka ba. Ni abin sai ke ɗaure min kai.
Ke dan Allah ki ji shi. Na farko fa bara ka ji. Ni mun fi ƙarfin tib da taya. Mun zama hanta da hanta da jini. Ta zama ni, na zama ita. Duk inda ka ganta za ka gani, duk inda ka gani za ka ganta. Duk abin da muke na rayuwar duniya tare muke yi. Kaga ku ai wata maganar rabuwa ko wata maganar ma baka gan mu tare ba, bata tashi ba. Ko?
Maganar ka gaskiya ne. Duk zan iya rabuwa da komai, amma kai ba zan iya rabuwa da kai ba.
Allah. To. Ban sani ba. Idan na rasa Maryam ko, to ban san wani irin yanayi zan faɗa ba. Ina son ki. Ina ƙaunar ki. Kuma ba zan iya zuwa na yi wani abu a duniya ba tare da ke.
To ku tsaya. Allah dakata. Sai ka ce masu shirin fim a gabana kuma.
Daga tambaya kuma shi ke.
A'a. Me ka ce ni na hana ka ne?
A'a.
Yanzu ka ga menene ni ba ban ce ka takura ba. In za ka takura ka tafi.
A'a. To kuma ai zuwan da nake nema ina ɗaukar darasi ne.
A to.
Abdul,
Na umma.
na kira ka ba don komai ba, sai dai in sanar maka da yadda za ka tafiyar da ragamar Maryam a hannunka. Maryam mareniya ce, mahaifinta ya rasu. Ba ta da kowa, sai dai ni kaɗai na rage mata a duniya. Don haka Maryam, na ba ta tarbiyya da ladabi da biyayya. Kuma kai ma kanka ka riga ka sani. Maryam ba ta taɓa kawo min laifinka ba. Ita ma kuma ba ta taɓa cewa ka yi mata wani abu ba. Don haka abin da nake so da kai, don Allah Ubangiji ya sa an yi wannan abu. Ka riƙi Maryam hannu biyu a matsayinta na mareniya.
Ba komai umma. Hakika zan bi kuma da dukkan abin da kika faɗa mini. Kuma Maryam zan yi shaidar ta a ko'ina ne.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Allah ya muku albarka.
Amin na gode.
Allah ya baka abin da kake nema.
Amin amin.
Allah ya baka abin da kake nema.
Amin amin na gode sosai.
Ubangiji Allah ya sa ka fi haka.
Amin dan manzon Allah.
Allah ya sa ka fi haka.
Amin na gode sosai.
To, yanzu dai tun da ka ga dare ya yi, duk sauran mutane sun tafi, ni ma azama zan yi in tafi.
Gaskiya gaskiya ni kan kaga dare ya fara yayi.
A'a, ai ba sai ka faɗi haka. To amma fa ina da abu ɗaya da zan faɗa. Shi ka san al'amari na aure ibada ne.
Gaskiya.
Ya zama dole ku ji ku toshe kunnenku, ku gani ku rufe idonku. Musamman ma ke Maryama, ki sani aure ibada ne. Ki biyayya ga mijinki, yi na yi bari na bari. Ko ba haka ba, duk da dai ni ma ɗin dai.
Ma insha Allah ta'ala daman dai na sani kuma an gaya mini. Amma in Allah da dukkan abin da ka faɗa mini zan yi ƙoƙari zan kawar da dukkan wani abu da zai ja mini matsala insha Allah.
To masha Allah.
Bari sai ka tafi saboda dare ko?
Eh, yawa amma.
Eh, eh, to.
Ya same.
To ai shi kenan. Me isa tun daga lokacin da ka zo gidan nan baka ƙara dawowa ba a ce sai yau? Haba dan Allah dan Annabi. Gidan na ma ba za a zo ba?
Kai haƙuri. Wallahi tun da aka gama hidimar bikin ku ne na shiga busy. Abubuwa ne in wancan ya zo wannan ya zo, wallahi tallahi.
Busy?
Wallahi tallahi.
To sannu baban busy. Busy ne zai hana ka zuwa gidana kenan.
A'a, ba kai ba ka gani a waya ma ba a samu na sosai.
To me zai hana ka zuwa gidana?
A ka sa baki mana.
A ai maganarsa gaskiya ne. Ya kamata kai ma kai ƙoƙari ka shiga daga ciki.
Wane ne? Shi ne zai shiga daga ciki? Yana ganin zabun suna yawo? Na.
Dan Allah ka daina.
A to.
Ai ni kaina nan ba da jimawa ba za ka ji na buɗa.
To shi kenan. Sai kai ƙoƙari ka samu zabuwar da ba ta tashi.
Eh?
Eh.
A.
Ina ta sallama kina ji na kunki ba dan kwali kina ta wanda doka kafa lafiya?
Ba ki ce mun komai ba. Na shiga ciki, ke ba ki zo kin kwanta ba, yanzu kuma na ƙara ganin ki a nan kun a zaune. Wai me kike nufi ne?
Kai me ya kawo ka nan? Don haka ka gaggauta fice min daga gidana. In ba haka ba in kashe ka. Zalimi kawai, mugu, macuci.
Amma ban taɓa tunanin zan gaya miki abin da zan faɗa miki yanzu ba. Saboda wannan lokacin shi kaɗai ne nake ganin lokacin da zan iya amfani da shi wajen sanar da ki.
Abdul, to ka sanar da ni mana ko menene yake faruwa?
A gaskiya na gaji da ɗawainiyar da nake ɗauka ta Maryam. Maimakon rashin lafiyar ta kullum a dinga samun sauƙi. Kullum sai dai rashin lafiyar gaba take yi. Na rasa yadda zan yi a cikin rayuwata. Da abin da zan yi na riga na yi, amma har yanzu na rasa gane me ke faruwa.
Haba Abdul, ya nake baka sallah kuma ka kasa alwala? Yanzu idan baka yi ɗawainiya da matarka ba, waye zai ɗawainiya da matarka?
Ba ki fahimce ni ba ne, ba ɗawainiya da ita ne ba zan iya ba. Kwata-kwata kasawa na yi. Kuma ko nawa na mallaka, ko miliyan nawa na mallaka, zan iya kashe su wajen neman maganinta. Amma na gagara.
Ko kuma me kuke yi a nan?
Ba ki gane ni
Ke wace ce?
Ce fa mahaifiyar.
Ta ne, amma ba don na so ba, kuma da zuciyata tana so ba. Ba komai.
Na gajiya, kuna nan ƙalau? Ahmed! Wallahi na zaci ba zan gane ka ba. Kai dai kamar kana nan baka canja ba sam sam.
Wallahi.
To sannu, yaushe ka dawo ne?
Wallahi jiya da daddare na sauka.
Madalla. Daman na zo ne gurin yaya, mun yi maganar Madina da shi. A ba za ka san ta ba. Ai bayan tafiyar ka har na haife ta, har ta girma ma ne mata aure. To kuma amma ta gamu da wata larura ne. Saboda mijinta ne ya hatsari. Amma ya rasu. Kuma dalilin sanadiyar wannan hatsari nasa ta gamu da matsala. Haka ma maganar da nake tana kwance a asibiti.
Wani asibiti ne haka?
Ko menene sunan asibitin? Khadija.
Tana ta
Amin amin. Ahmed, dan Allah ina so ka zo ka zauna. Ka zauna mu tattauna maganar Madina.
Maganar Madina.
Za mu iya shiga ko kuma za ka zo ka samu a gida?
Eh, to zan zo same ki.
To shi ke, to shi ke. Sai ka zo ko?
A thank you.
Gata da ƙaunarta. Sarki. Gaskiya tana cikin mawuyacin hali. Amma na yi mamakin yadda kake da tausayi. Baka tausaya ma yarinyar nan ka ɗauke ta kame da ita wajen iyayen ba. Me yasa?
Wannan shine dalilin abin da ya sa na ce na gaggawar barin wurin. Domin na san iyayen Maryam sun san da ta sanadiyar Abdul. Saboda haka za su iya huce dukkan wani haushi da suke da shi nashi a kaina.
Na gamsu da wannan bayanin naka. Amma me zai hana mu taimaka wa Maryam mu fitar da ita daga cikin wannan rayuwar da gina rayuwa a cikin bola da ƙazanta?
Ina jin ka, Sadiq. Domin a shirye nake da dukkan wata shawara da za mu bi domin ganin an maida Maryam a gaban iyayenta.
Me zai hana mu yi amfani da sirrin namu da muka sani mu taimaka mata mu mai da ita gaban iyayenta, amma ba tare da sun san abin da muka yi.
Na gamsu da wannan shawara. Ai sauri ya kamata.
Gidan nan.
Wai ya za a yi a samu ma yarinyar nan yadda za a samu mata magani?
Kina ganin an yi haka ya fi?
Ai kawai abin da za a yi shine a ɗauko yarinyar nan a kai ta asibiti kawai. Su samu mata magunguna da allurai. Shi ne kawai mafita iya.
Haka ɗin ne, shi kenan, ba zan ƙi ta taku ba. Insha Allahu za a ɗauke ta a kai ta asibitin da izinin Allah.
Da Asabe, hakan ne shine dai kawai dai abin dai da kawai kamata ma a yi ɗin kenan kawai.
To yanzu tana ina?
Tana cikin ɗaki.
Hajiya, kin ji abin da ke tafe da ni. A sakamakon abubuwan da suka faru a baya tsakanina da Abdul.
Yanzu Ahmad, a halin da Maryam take ciki, yanzu kana ganin kai za ka iya aurenta ka zauna da ita? Saboda ba don wani abu ya sa na gaya maka wannan magana ba. Saboda gudun abin da abokinka ya yi mata, kai ma ka yi mata.
Wallahi Hajiya, ko alama babu haka a zuciyata. Ina son Maryam tsakanina da Allah. Kuma ina so in aure ta ne ba don komai ba domin in fidda ita daga cikin halin da take ciki.
Haka ne. Ba kuma Ubangiji Allah ya sa ka shi ya fi alheri a tare da mu.
Amma summa ina so Hajiya ki bani dama domin samun ma Maryam lafiya. Domin na san wannan ciwon da yake tare da ita ba na asibiti ba ne.
Ahmad, na baka dama. Da abin da ma ka yi, shi kenan, duk ɗaya ne. Kuma Allah ya maka albarka, na gode, madalla.
Na gode, kuma insha Allah komai zai zo ƙarshe.
Har yanzu baka yanke wa zuciyarka shawarar za ta fushe ka arziki ba ne?
Kamilu, na yanke wa zuciya na shawara wanda za ta fi alheri a gare ni. Amma ba zai yiwu ba, maganar faruwar haka ma ba ta taso ba, saboda babu yadda za a yi ina saurayi kamana in je in auri bazawara, bazawarar ma wanda ban taɓa ganin ta ba.
A'a, Ahmad, auren bazawara fa sunna ce babba ta Annabi. Saboda haka wallahi baka da dalili, baka da hujja da zaka ce wai dan ka auri bazawara wai har kai kana ganin wannan, ai wannan ba ƙaramin kuskure ne a gare ka.
Kamilu, ban ki naka ba, sunna ne zahiri na ma'aiki. To amma kuma ai ma'aiki kanshi yana wa matashi farin ciki idan ya auri budurwa. Saboda haka a ra'ayina ba na tunanin cewa zan iya auren bazawara idan ba budurwa ba ce. Abu na biyu, yarinyar nan fa shi wanda take so ɗin a gidansa take. Har yau a gidansa take kwana ta tashi. Sannan kuke tunanin cewa wai ni in je in aure ta.
Ahmad kenan. Wannan mutumin da kake faɗa take gidansa, kar ka manta da cewa ko da a ce wai ta yi losing memory, ta yi losing memory ne sakamakon kada mijinta da ya yi ya mutu. Saboda haka ya za a yi ta taso har kuma ta fahimci cewa shi ya kashe mijinta kuma ka ce a zauna lafiya? Saboda haka ni shawarar da zan baka, yanda kake nan very handsome guy, ka dubi yanda kake, ka je United States ɗin nan, ka yi karatu, ka yi komai, wallahi tana ganin ka son ka za ta yi ba soyayyar wasa ba. Saboda haka yanda mu ƴan uwa da sauran mutane muka goya maka baya ka nemi yarinyar nan, wallahi tallahi shine kawai mafi alheri a tattare da kai da mu ma gaba ɗayan mu, in fa ka ji shawara ta kenan.
Okay. So ashe ma ta losing memory. So kaga definitely duk ranar da ta dawo hankalinta, ni ma gudu na za ta yi ta koma gurin shi wancan wanda take so.
Ana baka kana ƙin karɓa. Yanzu ni shawarar da zan baka abu guda ɗaya ne. Wannan fa mutumin kar ka manta da cewa shi ya kaɗa mijinta, mijin ya mutu. Saboda haka yanzu ya za a yi a ce ta wayi gari cewa memory ta ya dawo sense ɗinta, kuma a ce wai ta zo ta ci gaba da zama da shi? Ai abu ne wannan da ba zai yiwu ba ma, kai ma ka sani. Wannan da mutumin da take gidansa ba wai soyayya ba ce ma tsakaninsu.
Saboda haka ni shawarar da zan baka, ka yi amfani da ita.
Kamilu, ban ji shawarar ka ba. Na ji shawarar ka, amma da na ji ta ta nan, ta ta yi ta nan, wallahi tallahi ba na tunanin ba kuma zan yi tunanin cewa ni zan auri bazawara. Wallahi ban ji shawarar ka ba gaskiya, na ji kai amma ba ta mun amfani ba.
Kyale mu haka.
Da wa nake magana?
Ka gama ƙona min jikina.
Da wa nake magana?
Kana magana da Baballe. Ta taka mu a ban ɗaki. Mu ko muka shiga cikinta. Muka hana ta zaman aure. Muka kori mijin uwa duniya. Da kuma muka haukatar da ita.
To yanzu za ku fita da girma da arziki da lalama ko kuma in ci gaba da ƙona ku?
Za mu fita.
To ku fita.
A mata an ci za mu fita.
Ba mu yadda ku fita ta hanci ba, ku fita ta baki.
To.
Allah na gode maka da ka dawo da Maryam mutum kamar kowa. Malam, Allah ya saka da alheri.
Ahmad, abin da ya sa na kira ka ba wani abu ba ne. Yau ka san sauran kwana 2 kacal a ɗaura muku aure da kai da Maryam. Amma irin abubuwan da kake yi Maryam da halayyar da kake yi ba na jin daɗi.
Hajiya, ina ga mu daina wannan maganar ta sauran kwana 2 biki da ni da Maryam. Ba don komai ba, domin Maryam ta fi cancanta da zaɓin da ta saba da shi. Kuma ina ganin Allah bai yi ni zan auri Maryam ba.
Me yasa ka faɗa haka?
Hajiya, wanda ya fi cancanta da Maryam shi ne ya dawo gare ta.
Kamar yaya? Wane ne?
Ni ne Umma.
Abdul,
Na Umma.
me ya kawo ka? Me ya kawo ka, Abdul? Ka ƙi kula da Maryam.
Umma ki yi haƙuri.
A Umma, ina so ki yi haƙuri, ki saurari Abdul, ki kuma fahimce shi. Domin duk abin da ya faru ba yankan shi ba ne. Ina ga in baki manta ba, lokacin da malam ya zo yake nema ma Maryam lafiyanta, abubuwan da suka dame ta da kansu suke faɗa. Ba yankan Abdul ba ne ba, kuma ita ma ba yankan ta ba. Saboda haka don Allah, don Annabi, ki fahimci Abdul.
Umma, ba na tafi na bar Maryam ne saboda wani abu. Kuma ba na tafi ne saboda wani dalili. Lokacin da na tafi, ba na cikin hayyacina. Amma dan Allah, ki min gafara. Kuma ita ma ina roƙo dan Allah ki nema min gafara a wajenta.
Saboda wannan tafiyar da ne ko shekara ba, kuma a ka'ida addini ma shekara 6 ne idan ba a ga mutum ba shi ne mace za ta yi wani auren. Amma ni ba ko shekara ba ban kai ba. Maryam matata ce kuma ina son ta.
Na san matsalolin da suka faru, kuma na san da irin abubuwan da suka hau kanka. Na san ba laifin ka ba ne. Da ni da Maryam mun yafe ka duniya da lahira. Maganar da ka faɗa Ahmad gaskiya ce. Na yarda kuma da abin da ka ce. Ba laifin ka ba ne. Laifin abubuwan da suka hau kanta ne.
Yanzu ma ina Maryam ɗin take?
A to bari in kira maka ita.
Dan Allah ina taimaka ki.
Mun yafe maka, mun yafe maka, kwantar da hankalinka ka ji, kwantar da hankalinka. Bari in kira maka ita.
Haka ne. Ka yi haƙuri. Babu wani abu da ya dace in maka a matsayina na amininka. Ko da a ce mutuwa kai, face in maye gurbin iyalinka shi ne rufin asiri.